Zanga a jiya suka gudanar da zanga-zangar lumana a Abuja kan yadda wasu 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan ƙasar China, ke yankawa da kashe jakuna ba bisa ka'ida ba. Zanga-zangar, wacce ta gudana a dandalin Unity Fountain, na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin kafa wata doka a majalisar dattawa domin daidaita kasuwancin jakuna a Najeriya. Masu ruwa da tsaki da suka hada da 'yan majalisa da dillalan jakuna da hukumomin gwamnati sun sami rabuwar kawuna kan kudurin dokar a yayin zaman majalisar ta dattawa, yayin da suke ba da shawara na hana yanka jakuna saboda fargabar karewarsu. Wasu kuma sun ce tsarin kasuwancin jakuna shine da daƙile fasa korinsu da kiwonsu, wanda hakan zai magance karancinsu. Masu zanga-zangar dai sun ce ana ci gaba da yanka jakuna ba kakkautawa duk da umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar na hana dakatar da wannan matsala. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce gwamnatin tarayya ta gaza a harkar man fetur da iskar gas, da haka ya kamata ta fice daga ɓangaren. Ya bayyana haka ne yau yayin da yake jawabi a wani taron shekara. Mutumin da aka ceto mai suna Ibrahim Ado an kulle shi ne a wani ɗaki Bayajidda kan hanyar Ibrahim Taiwo a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Muhammad Jalige ya shaida wa manema labarai cewa an kai rahoton faruwar lamarin ga ma'aikatan lafiya na yankin da suke aiki da rana a Bayajidda kan Ibrahim, wato kan hanyar Ibrahim Taiwo a Kaduna. A cewarsa, bayan samun labarin, kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Yekini Ayoku ya umarci jami'an 'yan sanda da ke kula da yankin da ya jagoranci jami'an tsaro zuwa wajen da lamarin ya faru, sannan ya fito da mutumin. To kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen labarai na nan gidan rediyo Sawaba. A dakace mu kafin zuwan kashi na biyu.
Labaran duniya.
Masu fataucin jakunan kan shiga wannan kasuwa ta Mai Aduwa, musamman ma masu zuwa daga kudancin Najeriya, sukan sai jakunan su koma yankunan su, su yanka don cin naman, fatar kuma su sayarwa 'yan ƙasar China.
This skin market wey we dey do na very nice market.
Wannan kasuwancin da muke yi kasuwanci ne mai kyau. Muna zuwa daga jihar Delta muna saya, muna ɗauka zuwa can. Muna yankawa, muna ɗauka zuwa kasuwannin ƙauye don sayarwa. Ita kuma fatar da muke sayarwa 'yar ƙasan China, muna samun maƙudan kuɗaɗe. Yanzu dai darajar shi ya faɗi warwas, saboda 'yan China sun daina zuwa da kansu suna saye. Yanzu suna haɗa kai da mutanenmu baƙaƙen fata. Su suke saya musu, suna kuma cutar mu. Saboda yanzu fatar naira 35,000 ne suke sayanta, amma a baya ta kai naira 100,000. Saboda haka idan son samu ne, ya kamata mu ringa haɗuwa da su 'yan China ido-ido su dinga saya da kansu.
We like to see the China people. Make they come.
Yayin da wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya ke amfani da jakin wajen yankawa don ci, a kuma sayar da fatar ga 'yan ƙasar China, amfanin jakin ya bambanta a ƙasar Hausa.
Mu a nan ƙasar Hausa inda muke rayuwa a Najeriya, muna amfani da jaki wajen gudanar da ayyuka na gona da kuma yin dako nau'i daban-daban. Wasu mutanen sukan riƙi jaki domin su riƙa yin dako, suna zuwa gonaki suna ɗauko amfanin gona suna kawo gidajen mutane. Wasu kuma suna amfani da shi domin kai taki gonakinsu.
Ana shiga da jakuna a wannan kasuwa ta Mai Aduwa daga ɓangarori daban-daban, har daga ƙasashen yankin Sahel, abin da ya sa farashin su ke hauhawa saboda bambancin kuɗaɗen ƙasashen.
Mu kayan da muna zuwa mu sai su a Nijar ne, amma yanzu abubuwan da muke na kasuwar, wato abun babu daɗi, sanadiyar farashi da ya ɗaga. Ɗagawa in the sense that abin da ka ɗagawar saboda naira ba ta da daraja. Rashin darajar naira, da mukan sai naira jaka guda akan 450 da 20 da 30, har ta kai 500, ta kai 600 a wata 4 da ya wuce baya. Amma sai ka ba da naira 975 kafin a baka jaka guda. To kuma farashin da muke sayan dabbobin nan a can, maimakon ya ragu ma sai ya karu. Saboda idan za ka so dabba ta jaka 100, to akalla yanzu kenan kuɗin da sai ya linka sau biyu kenan a nan kafin ka sayar ka samu wani abu.
Wannan sana'a ta jakuna da ɗaɗɗiya ce a ƙasar Hausa, abin da ya sa matasa da dama suka tsindama a cikinta, saboda yadda suka taso suka ga ana samun alfanu.
Tun muna zuwa muna ɗaure jaki a dadabaibayi, ana ba mu ₦20 nake wannan sana'i. Haka na gama firamare, na shiga sakandare, a haka nake samun wannan kuɗin da zan yi tara, da zan yi wani abu dai na makaranta haka. Daga ba sai na takura a gida an bani ba, tunda Allah ya hore min da basira da tunanin shiga in fara kasuwancin wannan. A haka na tafi har ta ɗauki nauyi na je tertiary, na yi karatun NCE da ita wannan sana'a.
Kamar da yadda kuke gani yadda ake gudanar da kasuwancin jakuna a wannan kasuwa ta Mai Aduwa da ke jihar Katsina, iyaka da jamhuriyar Nijar, kusan rani da damuna ana wannan cinikayya, inda al'umma suke ci gaba da samun kuɗaɗen gudanar da hidindimin yau da kullum.